Wai da gaske rubuta resignation letter nan kake yi?
Farida, waya ke so na ne. Kin san dai za su bani zaɓin ko na zaɓe ki ko na zaɓi aiki na. Ki shirya kuma don Kano za mu koma. A can na koma gidan ubana ba rasa abin da zan yi ba, ba rasa kuma abin da zan ci da ke ba.
Ni ba zan koma Kano.
Zulfa, ba ni makullin ɗakin Alhaji.
Ba zan bayar ba.
Saboda me ba za ki bayar ba? Ai dai yanzu baki da iko da ɗakin ko?
Saboda har yanzu ɗakin aure na ne, kuma akwai sirri na da namijina a cikin ɗakin. Tunda ban gama takaba ba, ai a bari in gama takaba ko?
Ya haka? Daga watsewar mutane za ku fara mana hayaniya?
Kin ga babu ruwanki, baki san me yake faruwa a cikin gidan nan ba.
Zan fara zuwa irin su Dubai, India, in fara saro kaya kenan.
Zaki fiye da haka ma idan har kina tare da ni.
Ku bani nan da sati ɗaya yanzu.
An baki sati 2, idan kuma kika gaza?
Jiya ta kira ni da daddare tana ta faman rusa kuka, tana ta kuka, ta ce wallahi idan dai ta dawo garin nan ba ta bani ji. Ni ne ma nake ta tausasa ta ina ba ta haƙuri.
Saboda Allah.
Ka ije 'yar mutane babu ci babu sha, ka sake ta mana.
Duba nan, kaya ne ga sunan burjik. Sun isa ko kuma sai an buɗe muku idanuwanku sosai kun gani? Farida yanzu a halin haka idan ta ce ba su yi mata ba, zan ƙaro mata ninkin ba ninkin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai kuɗi kuma account, in buƙata ce ta tashi ba sai mun ji wani ba. Ku shige cikin gida iyalina.
Wannan ya tabbatar min da mutumin nan baya so na, Daddy, baya so na.
Ni na daɗe da fahimtar cewa baya ƙaunar ki. Domin zan kira lauya na mu tattauna akan wannan matsalar.
Me kake cewa, Daddy?
Don haka kai in ba tsohon banza ba ne, ka sa ya sake ta.
Kinga, sa waya maza kira shi, ki ce duk abin da yake ya bari ya zo nan Kano, ni zan kawo ƙarshen wannan abun yau yau ɗin nan.